Malam, assalamu alaikum. Ganin yadda jerin gwanon addu'o'i da muka ta yi 'yan kwanakin baya, na ga mun fi amfani da tauhidin rububiya, wato amfani da kalmar rabbana kenan, duk da dai na cikin suratu Yusuf wanda kake cewa mutum zai iya cewa Allahumma tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, to an yi amfani da uluhiyya anan. To malam, ko akwai wata addu'a kuma wadda za a yi amfani da uluhiyya cikin Alƙur'anin, wadda ita ma tana da matuƙar muhimmanci da amfani?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lalle kamar da ka ambata cewa mafi yawan addu'o'in da muka kawo na Alƙur'ani suna farawa da rabbana, waton a idan muka duba tauhidi na rububiyya. Har wa yau akwai addu'o'i ko a cikin Alƙur'ani din waɗanda suke da lafazin uluhiyya, waton Allahumma, irin su qulillahumma malikal mulki da sauran addu'o'i. Amma dai mafi yawan addu'o'in Alƙur'ani har ma na hadisi rabbana ne. Amma har wa yau akwai addu'ar da ake ce ma ta Zinnun, wato addu'ar Annabi Yunus alaihi salam, wadda ya yi lokacin da ya shiga cikin cikin kifi, lokacin da ya fushi da al'ummar shi da suka ƙi karɓar da'awar shi, sai ya tafi a zaton cewa Allah zai halaka su. Shine Allah yake hikayanto muna yake cewa wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Waton da shi Zannun, ana ce ma Annabi Yunus Zannun, ma'abuci kifi, saboda wannan kissa da ta faru lokacin da kifi ya haɗiye shi. Allah maɗaukakin sarki yake gaya muna lokacin da ya fushi ya tafi ya bar al'ummar shi, sai Allah ce sai zaton cewa ba za mu kukunta mashi ba, wannan ba na kaddara ba ne, ba za mu kukunta mashi ba. Sai Allah ya sa kifi ya haɗiye shi. An ce an yi ƙuri'a ne, sai kifi zai kife, aka yi ƙuri'a sai ta faɗa ga Annabi Yunus, aka ce to shi ya haƙuri, ya haƙuri, ya faɗa. Da ya faɗa sai Allah ya ƙaddari kifi ya haɗiye shi. Shine Allah can maɗaukakin sarki ke ambata cewa fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai gashi yana kira, yana kiran mu a cikin duhu dufai. Nan Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wannan duhu duhu uku, da dai duhun shi cikin kifin da ya haɗiye shi, da duhun daren da yake ciki, da kuma duhun ruwan da yake ciki, ruwan teku. Sai gashi yana Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Ubangiji, lalle babu abin bauta da gaskiya sai kai ya Allah, haƙiƙani na kasance a cikin mutane waɗanda suka kasance azzalumai, wato masu zaluntar kansu. Allah maɗaukakin sarki ya ce fastajabna lahu, sai muka karɓa mashi, wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'min. Allah maɗaukakin sarki ya ce sai muka karɓa mashi, muka tsirar da shi daga wannan baƙin ciki da yake ciki na halaka. Allah ce haka muke tsirar da waɗanda suka kasance muminai. Har wa yau can a cikin suratu Safat Allah maɗaukakin sarki ya ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ya ce wallahi da ba Yunus, Annabi Yunus ya yi wannan tasbihi ba na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah ya ce wallahi da mun bar shi ya zauna a cikin cikin kifin nan har ranar da za a tada mutane, har lokacin da Allah zai tashi alkiyama. Amma da ikon Allah da tawassuli ga wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai Allah ya tsirar da shi. Don shi ne ya zo a cikin hadisin Sa'ad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shin in gaya muku addu'ar da idan mutum yana cikin baƙin ciki ko yana cikin ɓacin rai ko yana cikin wani bala'i cikin bala'ukan duniya, idan yayi da addu'a wannan addu'ar Allah ya kuranye mashi abin da yake ciki? Suka ce ya Rasulullah ka gaya mana, ya Rasulullah ka gaya mana. Sai ya ce addu'ar Zinnun, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
To don haka duk wanda ya yi ta, dan shi ne malamai da yawa suka tafi akan cewa wannan tana cikin ismullahi al'azam, ko kuma alal aƙalla tana cikin addu'a'ul mustajab, wadda idan mutum ya roki Allah da ita, Allah zai karɓa mashi.
Tana da matuƙar
Tana da matuƙar muhimmanci. Ibn al-Qayyim ma ya ce wannan addu'ar akwai cikakken waton tauhidi da tsarkake niyya ga Allah da i'tirafi, waton confessing, koma ma Allah na cewa ya Allah, ka san mu masu zunubi ne, wanda confessing, mutum ya tabbatar da zunubi akan shi, yana cikin sayyidul istighfar jama'a, kuma yana cikin dalili na karɓar addu'a. Don haka kai ka wannan addu'a ta Annabi Yunus ta tattara abubuwa da dama, ta tattara dalilai da asbab na karɓar addu'a. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari, kamar da Ibn al-Qayyim ke cewa duk wanda ya roƙi Allah da wannan addu'a, lalle Allah zai karɓar mashi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin.
La ilaha illa anta subhanaka
inni kuntu minadh zalimin. Aya ta 87 a cikin Suratu Al-Anbiya.
Na'am, jazakumullahu khairan.
Fatar Allah ya ba mu ikon riƙewa da kuma aiki da ita, Allah kuma ya karɓar muna buƙatocinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.